Sannu Ladidi. Sannu kin ji? Amma Allah ya isa waɗanda suka yi miki wannan abun. Waɗannan yara sun cuce ki, wallahi ba zan taɓa yafe musu ba.
Wallahi tun fara sai da na ce kas je gidan suka shiga, yanzu ina riba.
To ai da ma fitina a idan ana yin ta ai ba a so ka je wajen. Balle kuma yanzu kuka tashi ko kai kanku gidan rigima ai je ne fitina, ko ba haka ba? Kin gani?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Mai unguwa ne.
Mai unguwa?
Iya.
Na'am, mai unguwa.
Yalla bai. Ya ce in ƙara ba ku haƙuri.
To ba komai ai.
Kuma a yi haƙuri, wannan abu ƙaddara ce.
Haka ne.
Yawwa. Haka ake son mutum idan ƙaddara ta shigo masa mai kyau ko mara kyau ya karɓa.
Gaskiya.
Shi ne musulunci.
Haka ne.
Eh, to masha Allah. Sannan ya ce a ba da ɗan wani abu saboda mu larura kula da mai jinya. Eh, nawa ne ma? Eh. Kin san a lokacin da abin ya faru ana dukan wannan yarinya. Irin karan da take yi da mutane suka tafi ridididididi a kowanne suka kakkai.
Kai.
Shi ne aka ce mu bi kowa mu je mu gaishe shi mu bashi abin asali.
Allah sarki.
Nawa?
15 ne.
15?
Eh, 15 ne.
To ɗauki biyar ɗin sai mu kai wa wannan masa gaɗa ko?
Ai haka haka.
Ɗauki. Ɗauki biyu to.
Haka ne.
Eh, su tunda targaɗe ne su. Eh, za ba to ga 13.
To an
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
to Allah saka da alheri.
Eh, amin. Yanzu matsalar babba guda ɗaya. Ba mu san lokacin da wannan yarinya za ta samu sauƙi har a yi aurenta ba.
Kamar ya fa mai unguwa.
A aka ce ita ma ta samu targaɗe a ƙugu.
Ai za ta warke in Allah ya yarda.
To ba komai, in ta warke in Allah da mai gari ya ɗau nauyin biki.
To shi kenan, Allah saka da alheri.
Eh, Allah ya taimaka, saboda na san an ce ciwo a ƙugu wahalar warkewa ne da shi shekara 10.
Mun gode. In Allah da za ta warke insha Allah.
Ke ko dan saboda ɗaukar kaya.
Ko?
Ka san ko abin ni da muka je ita shi wani ta ɗauko kaya ta tana ƙal ƙal.
Eh. Ko?
Ai ba aiki.
Ai ka san yanzu shuruɗo ɗiban ƙasa ake da ita za a je a yi gini.
Wannan gaskiya ne.
Eh.
Ginin ma da duk gashi nan ga abin da isa.
Hannatu, ya jikin naki ne?
Ke da sauƙi.
To yanzu wani mataki aka ɗauka akan wannan abin da ya faru?
Inna ce ta ce wai a bar zancen ka a ƙarasa da magana.
A bar zancen? Saboda matan mai gari ne? Ƙarya ne.
Ƙarya ne.
A bar zancen?
Ni fa ka ga na ga fa ishara ka gani? Dan fa muka shiga gidan nan ka ga da me take da suna magulmace da ta kawo mu gulma da bata yi magana ba, ai ba su dake ta ba, ai ni suka daka, ni ce uwar baki. In ji fa abin da fa suka mun fa fi sabilillahi.
Kai, su suka ji miki wannan raunin? To kin ga, ni ba zan bar wannan abun ba. Ku mata ne, ni namiji ne da ƙarfina da jinina a jikina. Ta hanyar da zan bi, wallahi sai na jaza musu ma matsalar da sai sun shiga masifar da ba za su manta da ni ba. Ƙarya ne.
Dan Allah dan to ka
Matar da zan aura, duk
Kai ƙarya ne.
bar zancen.
garin nan ba wani wanda ya isa min wannan abin da aka yi mu.
Babu.
Dan suna matan mai gari.
To ka bar zancen ni tunda na ce na haƙura ka bar shi mana dan Allah.
To ni ban haƙura ba.
Kai. To na sani wallahi ma da ba a gaya ma ba. Shi dai fitina a kwance yake, babu kyau ka tada shi, Allah ya tsine ma wanda yake tada fitina, ni ka bar maganan nan.
Eh? Fitinan ma kanwata ce sai da aka halicce ni sannan aka halicce ta. Ƙarya ne, ba zai yiwuwa. Oga, walla ƙarya ne, durin uwa, ƙarya ne.
Mu je, mu je. Mu dole ne mu je mu nema
Dole ne,
Ku bar
magana akan.
ƙarya ne wallahi.
A.
maganan nan dan Allah.
Wannan wani irin dabbaci ne, wani irin rashin tunani ne, wani irin rashin hankali ne. Hakimi ya ce in gaya muku, da ƴarsa da wace ba ƴarsa ba, ya ce in gaya muku, ai ya wajabta ya kuma halitta ya zamanto cewar ya yi auren nan. Kun ji abin da hakimi ya ce in gaya muku. Idan ko mutum bai in ko ba ku kiyaye ba, ya ce in je in sami shi in gaya masa. Mai gari, ka yi haƙuri. Kuma hakimi ya ce da ni wa'annan yara an ba da kuɗi a ba su, wanda ya zamanto cewa suka yi maka wannan abu. An bai iyayensu.
Riba ya zame musu. Ya zame masu gobaran titi
Eh.
Kenan. Kai, an kuɗi baba ya ce a basu?
Kwarai kuwa. Ba ki da kunya ne ke? Ke ce fitsararriya a cikin su? Ke ce kika ba kowa baki? Yan uwanki sun yi shiru sai ke?
Amma ya za a yi a ɗakin mutane kuma a basu kuɗi haka ake yi.
To shikenan, yanzu zan tashi zan je in ga hakimi in ce ga abin da kuka ce.
Wannan al'amari a gare su kuma ka ɗauka. To a yi haƙuri. Ba sai ka ga mai gari ba. Allah saka da alheri.
Allah ya maka albarka.
Madalla.
Allah ya maka albarka.
Ni yanzu abin da za a yi mun ƙoƙari. Zancen numfashin nan. Ka san da suka zo dukan. Itace wani ya sa ya doki haƙarƙari na. Numfashi na zai iya fuski. Sai na nemo shi.
Ai ba yanzu haƙarƙarin naka kenan ya zama tsohon babur ɗin nan da ake sa mai kiyaye
Ko watan ba ku da tunani. Kun zama dabbobi kenan. Kun zama sakarkaru. Ba za ku yi biyayya ga mijinku ba. Kun yi kuskure ba za ku ba shi haƙuri ba. Au, ni kewa wannan irin kallon.
Aure fa zai yi. Mu ba shi haƙuri.
Ni kewa wannan farin. Ni
Wai kai ne me haka ne sai wani wangama baki kake kamar zaka haɗiye mu.
Numfashin da ke fuzugowa.
Kake me?
Nake fuzugowa.
Zugowa.
Fuzugowa.
Ke ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah.
Dan Allah ne ka koma gurin baba, ba dai ka ba mu sako ba, mun gode mun ji tunda an riga an ba su kuɗi sun riga sun yi wannan, kai ka tafi mana.
Ni ba zan muku baki ba sai in ce Allah ya shirye ku.
Amin.
Shedan kuma da yake kanku Allah ya sa ya sake ku.
Amin. Inda gaske kake.
Wannan zamani wannan.
A yi haƙuri. Me? Liman. Ya. To jama'a, alhamdulillah. A gaskiya ina miƙa godiya ta a gare ku yadda kuka bani goyon baya akan wannan biki nawa. Na gode ƙwarai. Allah ya ƙara girma. Kuma daɗin daɗawa ina son muku albishir. Hakimi ya aiko mata na abu fa ya ƙare yanzu. Yanzu zaman lafiya ya tabbata. Ya aiko an musu faɗa, an ja musu kunne, kuma duk sun yarda. Kowace ta yi nuna cewar ta yanga yanda abin da ta yi a da bata kyauta ba. Saboda haka kuma ina gode muku. Ko ba gaskiya ba? Wannan shine abin da ke so.
Wannan abu ya yi daidai ranka.
Yawwa.
To amma ranka ya daɗe, na ji daɗin wannan sako da na riska a yanzu. Yawwa. Amma fa ina da shawara. Shawara ta a nan ko ita ce didimar da aka yi a baya ta biki. To a wannan karan kar a kuma yi. Domin wannan rangautu da aka yi shi bai harazaka matan nan naka. Yawwa, ko ba haka ba ne?
Aha, ba ranka ya za a ce ba za a yi biki ba. Ai kaga jama'ar gari ba za su san amarya ta tare a gidan mai sarauta ba. A gayyato yan bori, yan tauri, masu goge, masu garaya, duk wani abu da ranka daɗe a zo a san an yi.
Ha ba sarkin gida. Wannan wace irin magana ce? Ɗan magana da mai unguwa ya faɗa ita ce shawara mai kyau. Kana buƙatar cewar a kuma yin wannan taron kuma tawo ya dawo kuma dawowa da wannan matsalar ta fitinas.
A me abin mamaki nan fa kuka zo kuka yi ta magana fa sai da aka fasa mana gini. Za a yi mana gini kuka yi ta magana sai da aka fasa.
Ƙarya kuke, ba za ku iya ba.
Ba fa liman ne ya ce kar a yi gini. Wasu
Ina sarkin gida.
Allah ya
Ai maganar gini shi liman mai hankali ne. Shi ya san alherin abin, ya kuma san rashin alherin. Duk wanda ya kawo tsokacin baya son wannan abin, ai jahilci ne.
Ƙwarai.
Baka bincika abu ka san muhimmancinsa ba, ko rashin muhimmancinsa ka kurin dan son zuciya ka ce ba ka so. To yanzu kyas muke. Ran da duk aka ce an kuma bawa wani abu a cikinsa, an ba su wani abu, wani ya sa hannu ya karɓa, an koma kenan ba wancan maganar ba. Ka fahimta ko?
Gaskiya ne.
An koma.
To ranka daɗe.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, a shirye muke. Dan mu mutan kare.
Ranka daɗe, ba jahilci a ce za a kewaye makabarta.
Ka ga maganar manya
Ginin makabarta a kewaye ta.
Ka san fa mai unguwa ni lokaci na.
Sannu Ladidi.
Oh, gaskiya Ladidi, kinga mai garin nan fa yana da kirki. Tunda abin da ya same ki ba kin ga da ki ta abin nan aikowa, kina ta ɗawainiya kaiwa da kawowa, ya aiko da wannan ya zo ya abin da ya turo a duba ki. Ai ba abin da za mu ce mishi sai dai godiya.
Ai iya so nake in samu sauƙi sosai in ɗau fansar abin da suka min.
Fansa kuma? Tunda kuma jin wannan magana a bakin ki.
Iya sun ci bilis kenan?
Kina ganin fa irin ɗawainiya fa da ya dinga yi fa da mai gari da mai unguwa fa. Ai ko saboda su ma a ƙyale wannan magana.
Gaskiya ni ba zan iya haƙuri ba wallahi, sai na nuna musu ni ba kan wallasa ba ne.
Ke!
Daga kaina sun daina yin wannan.
Wato ba za ki bari ba kenan, ina faɗa kina faɗa?